Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu ta Al-Annur Media. Muna ci gaba da tunasar da ku cewa idan wannan shine zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. A kai tsaye za mu saka muku karatun Sheikh Albani Zaria wanda ya shi akan aƙidun su Kaulaha, ma'ana Sheikh Ibrahim Inyas, wanda ya faɗi abubuwa wanda ya ƙalubalanci al'umma gaba ɗaya. Dukkanin wanda yake ganin yana da tacewa to zai iya yin magana. Abin Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan malam, ya masa rahama, ya gafarta masa zunubansa ta mu baki ɗaya. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon kauce mata. Allah ya tabbatar da mu ahlus sunna, mu rayuwa ahlus sunna ranar kiyama. Allah ka tashe mu ahlus sunna. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullah. Kai tsaye ku shiga cikin bidiyon mu mai albarka.
Aƙidar da suka wulaha suke da ita la mahalata. Duk wani wanda zai taso a yanzu ɗan shekara 30 ko ɗan shekara 25 ko ɗan shekara 40 ko wani mai son zuciya da ike yayi zamani da su ya ce ba su halatta wa kansu waɗannan abubuwa na ɓangarorin shari'a ba, ƙarya ike yi. Sai ya zama duk garin da ka shiga a Najeriya nan, tun daga nan har ko'ina, har Legas, inda duk Kaulaha ya je a yanzu sai ka je ka samu wata da aka ce matar shi ce. Ban san ko ka san haka ba. Tun daga Zaria har Sokoto har Katsina har Kebbi har Kano har garin Legas har ƙasashen Ibra da ƙasashen Igala da sauransu kaf, sai da aka ɗaura mishi aure, ko da kwana ɗaya zai yi a can, kuma ya baro mata huɗu, nan kuma sai a ɗaura mishi aure da ita, in ya tsallake ta shi kenan. Ka je ka saurari kaset ɗin nan, Tankaɗe da Rairaya, a inda Sidi Ali Sokoto ya rinka bayyana ire-iren waɗannan abubuwa. Da ya je Igala land, ƙasar Igala, irin ɓarna da ta'adin da ya je musu. Waɗannan matan suna nan har yanzu, za ka ji an ce ai matar Kaulaha ce, amma kuma sai ka ji wai ta yi aure, amma kuma ana cewa matar Kaulaha. Don haka duk lokacin da lokacin maulidi ya zo, za ta yi maulidi a ƙofar gidanta, za ta yi maulidin Annabi, za ta yi maulidin Kaulaha. Kuma tana da miji a yanzu fa, amma a matar Kaulaha take. Yanzu wannan ba hila ba ce? Hila ce. Kana da mata huɗu, ka je ainihin Kano sai a samu budurwa, sai a ɗaura maka aure da ita. In ka tashi tafiya ba sakin ta kai ba, kawai sai ka tsallake kai gaba. In ya isa Katsina haka, in ya ko ina haka haka, banda dukiyoyin jama'a da za a yi ta ɗibowa. Waɗannan ɓarnar da ike Bahaushe a arewa bai gaji rubutu ba. Malaman tarihi sun san me nake nufi. A cikin tarihin Hausa, Hausa ba sa rubuce-rubuce su aje. Ba a tattara waɗannan abubuwan an rubuta ba, in ban da littafi ƙwaya ɗaya da na san malam mai gari ya rubuta, wani profesan mu daga Jami'ar Bayero, wanda sai da 'yan ɗariƙa suka yi yunƙurin su kashe shi a halin fashi a gidan Kaula ya girma. Ya zo ya thesis ɗin shi na PhD akan Sheikh Iyas As-Sangali, ya kawo cikakken tarihin Kaulaha, ya faɗi duk irin waɗannan shegantakun da ke ciki. Shi faɗan gidan ne, su ne muridan tafiyar. Sannan su Sidi Ali Sokoto nan kuma su ne masu masaukai, waɗanda su sun san duk shegantakar da ake yi. A lokacin da ya zo nan anguwanmu Muciya, a nan gidan ainihin wannan mutum aka sauke shi, Alhaji Hamisu ɗan Ƙabalu. A cikin matan shi ya rinka kwana, ɗaki ɗaki ya rinka bi. Na gode Allah da wannan magana ba ina faɗa muku ita a yanzu ba ne, sai da nan nuna Alhaji Hamisu a gaban 'yan sanda na faɗi wannan maganar lokacin 1995 October da muka yi wa'azi, aka yi hayaniya, muka je aka zauna. Na ce a'a, ba abin da za ku gaya mana yau me ba mu sani ba, ai ba yara muke ba.
Ya ce to Malam Auwalu, mu je dai mu zauna lafiya. Na ce ina zaman lafiya bayan ka ɗibi matanka ka ba shehunan ɗariƙa suna ta ci? Sai ya da kai. Shi ne sa Alhaji Usman Mai Agogo suka ce taɓe ta. Su kansu yan izala abin ya fi ƙarfin su, wannan izalatul izala kenan, sai suka sun da kai. To jama'a, wanda duk ya halatta wa kanshi farjin wata mace wadda ba tashi ba, ya halatta wata dukiya wadda ba tashi ba, ya halatta wani rai wanda bai halatta mishi ba, wannan ya zama kafiri. Ko da bai sadu da matar ba, ko da bai sha wannan abu, ko bai ci ba, halattawar kawai kafirci ne, balle aikatawar a aikace ya tabbatar da ya halatta wa kanshi ne. Saboda haka akwai aiki akan Ahlus sunna, wato Ahlus sunna da suka fara da'awa a Najeriya, da ba hayaniya da ruɗu suka ba da ƙarfi ba, da sun ba da ƙarfi akan karatu, da da'awar Ahlus sunna ta wuce yadda ake tunani. Amma lokacin da Ahlus sunna suka bar karatu suka ci gaba da ruɗu, dama su waɗancan ruɗun suke so, da suka ji abin ya dawo ruɗu, su ma sai suka fito. Da haka yanzu sun fito da ƙarfinsu ne, kuma sun samu wasu 'yan boko daga cikin 'ya'yansu suna ƙoƙarin justifying abin da iyayensu suke kai daidai ne, kuma babu dalilin da za a kafirta su, domin kafirta su samar da rabuwar kai ce a tsakanin musulmi. In aka ce a tsaya a waiwayi menene ya haifar da rikicin tun farko, sai a ce a'a, to ba za a waiwayi rikicin ba, babu sauran burbushin rikicin, a'a, yanzu ne ma ake kan wannan rikicin. Saboda haka ku fahimci waɗannan abubuwan jama'a, ku fahimci waɗannan abubuwan. Allah madaukakin sarki ya kiyaye.
To alhamdulillah, kamar yadda kuka saurara daga Ashek Al'allama Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Adam Albani Zaria, Allah maɗaukakin sarki ya masa rahama, ya gafarta masa tare da dukkan sauran al'ummar musulmai. Kamar yadda kuka yi ji jawabi daga bakin malam, insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da kawo muku kusan ko in ce kwatankwacin irin wannan abubuwan Allah ya yarda. To sai ku ci gaba da kasancewa da mu, ku ci gaba da mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Amfanin danna ƙararrawa shine a duk lokacin da muka saki sabon bidiyo ko kuma wani abu da mu a muna godiya sosai da sosai da gudunmawar da kuke bamu. Kowa muna ganin comment ɗinsa. Wani sa'in in kuka ga ba mu muku reply ba, mutane ne suka yi yawa da yawa, so kuma idan ka ce za ka bi kowa sai ka ga ka ɗan samu wani abu wanda zai zama kamar takura. Amma insha Allahu subhanahu wa ta'ala muna dai ci gaba da yi muku fatan alkhairi. Ku ci gaba da kasancewa da mu insha Allah.